To ga dambanan za a taka yanzu tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurmada. Dogon Sarƙa, Ramadan Garba Ramadan da Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa daga ɓangaren wato Gurmada, Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren Jamus. To ga dambanan ne an taka tsakanin Ramadan Garba Ramadan da Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurmada. Wannan da ba a sa masa rana ba, haka aka fara shi. Dogon Sarƙa, Ramadan Garba Ramadan, Dogon Sarƙa, Ramadan.
Tsakanin Dogon Sarƙa ranar 29 ga wata demokaradiyya, la ilaha.
Dogon Sarƙa, Ramadan.
Dogon Sarƙa Gurmada, la ilaha illallah. Kaftin kafin ta zaɓi ai yau ai gobe sai da lalai kaftin na rasa da Allah madawlaci baya suna wallahi inda ka gare su kai yau kai gobe na ga alasa da kuma haɓar 'yan sanda ya gabare wala uban nan kai alasa da kuma haɓar 'yan sanda da ga gashin dogon wando da takalmin mata na san cewa ya gatsare. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. An yau ai gobe sai da rere. La ilaha illallah Muhammadu. Takalmin da takalmin wulji na hajiya ne, takalmin hajiya ya ɗauko to a mai mata takalminta sani yaro mamma. Eh, a mai mata wai gayu ne, gaji wai gayu ne, gayu takalmin mata zai gaba gayu ya lalace wallahi na da Allah sani za a ga to.
Ramadan.
Subhanallahi.
Dogon Sarƙa.
Ramadan Garba Ramadan, Dogon Sarƙa, wula uban nan kai kai dogo dogo ka tafiyarsa. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadu.
Dogon Sarƙa.
Ana cikuna wa kwado.
Dogon Sarƙa.
Rabo ya ci rabo ya Gaishe ka Dogon Sarƙa, gaishe ka dan gurma.
Ramadan. Dogon Sarƙa.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Wai da kaina ga garkuwar da can.
Dogon Sarƙa.
Ya hau hutu.
Dogon Sarƙa.
Da yan kudinsa, da yan kuɗin garkocin da a kugunsa ba shi ba dambe.
Dogon Sarƙa.
Wai Allah, subhanallahi.
Dogon Sarƙa.
Yau ko akwai salafi wurin garkocin do, salafi, salafi, salafi garkocin do. Musa sha ruwa da Ba sha ruwa da wuri ba ya gani.
Dogon Sarƙa.
Musa sha ruwa da sha ruwa da haka take.
Turmi na biyu kenan. Turmi na biyu, Dogon Sarƙa, Ramadan. Turmi na biyu, Ramadan. Ramadan, Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa. Ramadan. Ramadan ya kai mugun hari.
Allah sai da ko ba yan sanda.
Ramadan. Ramadan.
La ilaha illallah.
Dogon Sarƙa.
Ya ce ba maganar wasa muke ba, ba ma san a ce a.
Dogon Sarƙa.
Sai ka kai muna fuci fa wallahi, ka kai muna kallon ka to dan ka sha kuɗi ba.
Dogon Sarƙa.
Ta aka take subhan wala hawla wala quwwata ta.
Ramadan.
Wallahi alin baba, alin baba ya alin baba, alin baba ya rikice. Wai kaina, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Wai kaina, wai kaina. To, a daina su, a daina su. Daurawa ne ya buga, daurawa ya buga.
Yau final ne tsakanin Ramadan Garba Ramadan daga ɓangaren wato Jamus da kuma 'Yar Mage, wanda za su fafata a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da Wato wanda ya daidai da 28 ga watan 5 shekara 2024. Gashi nan ana fara ba da kyaututtuka ga duk waɗanda suka dace a ba su waɗannan kyaututtuka. Kamar ke ga kyaututtuka ne ake fara bayarwa kafin a je kai tsaye ga waɗannan wasanni guda biyu tsakanin wato na wanda zai nemi na uku, shine wato Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Sha'aban daga ɓangaren Kudu. Wannan kyauta ce za a fara bayarwa kafin a je kan wasa, sai kuma final mai gaba ɗaya shine za a yi tsakanin Yar Mage daga ɓangaren wato Kudu da kuma Ramadan daga ɓangaren Jamus.
Muna jiran Garkuwar Cindo da shida. Muna jiran Garkuwar Cindo. Muna jiran Garkuwar Cindo da Shaban su shigo.
Shugaban samarin Zamfara shi ne ke mika wannan kyaututtuka wato a wannan lokaci kafin mu je kai tsaye ga wato shi final ɗin direct a wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2024. Bagon Autan Mamman, muna tare da kai. Akwai saƙon da masoya suke aikowa da shi daga sassa daban-daban na duniya. Akwai wani masoyinka, masoyin Jamus, Alhaji Usman, wanda yake zaune a ƙasar Saudiya, ya aiko da kuɗi ₦10,000, ya ce a baka ₦3,000 saboda yanda ya ga kai wa, duk da cewa faɗuwa ta zo maka, amma ya ga yanda kai wa Ilele, ya ce gaskiya wannan one shot ɗin da ka so kai masa abin ya ba shi sha'awa, ya burge, duk da cewa ka faɗi shi ya ɗau kaddara. Ya ce a baka ₦3,000, ya ce a ba Labaran Ɗan Gwamba ₦2,000, ya ce a ba Shagon Ali Kanin Bello ₦2,000, yanda ya ga yawa Autan na Aisha, ya raka Autan na Aisha har wajen buhu, ya ce a ba shi ma ₦3,000. Ni ma ya ce ɗauki ₦2,000. To me zaka ce wa Alhaji Usman da ƙasar Saudiya?
Abin da zan ce ma Alhaji Usman na ƙasar Saudiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara bamu, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, Allah ya bamu abin da muka ke nema.
Ai Alhaji Usman ya ce in dai Ilele na ba da dambe, in dai zai baka dambe yau da gobe, ya san in Allah da zaka ba da shi.
In Allah ya
Dan haka in ya ce in Ilele ya isa gobe ya baka dambe. Ya ce alfarmu Annabi, ya ce ya je ga Ka'aba ya yi addu'a, ya ce alfarmu Annabi sai ka ba da shi.
Daraja Annabi.
To ya ce a baka 3,000, ga 3,000 da Alhaji Usman ya ce a baka, ka duba ka gani.
To Alhaji, na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Godiya muke da wannan taimako da kuke mana, muna ƙara jin daɗi, kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma muna ƙara godiya da abin da kuke mana.
Alhaji Usman, Shagon Alƙanin Bello za mu neme shi don ban gan shi ba yanzu, amma za mu neme shi mu bashi wannan sako da ka ba da. Shi wa Labaran Dan Gwamba shi ma ya ce a ba yaransa Lawali, na miƙa wa yaransa Lawali kamar yadda ka umarta a bashi. Kuma waƙar da kace ta Alƙanin Bello an yi ta, kuma za a turo maka ita yanzu yanzu. Alhaji Usman, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ba zumunci. Ƙofa abu ta ga duk wanda yake so aiko da sako daga sassa daban-daban na duniya, ƙasar China, ƙasar America, ƙasashen duniya duk da kuma nan gida Najeriya. Muna tare da ku in Allah ya yarda. Mai gabatarwa sunana Ali.